Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon New Africa Hausa a duk faɗin da kuke, muna yi muku barka da warhaka. Muna yi muku lale marhaban a cikin sabon shiri na nahiyar mu a mako, wanda zai zo muku kai tsaye a kowane ranar Lahadi daidai a ƙarfe 1 na rana a lokaci agogon Makkatul Mukarrama da kuma ƙarfe 11 Najeriya da Nijar. Za mu ƙirƙiri wannan sabon shirin namu ne inda za mu doshi tarayyar Najeriya, za mu maganganu da yawa akan yanayin tafiyar da harkokin siyasa suke a tarayyar ta Najeriya. Za mu yi magana akan bururrukan talaka a kan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Kaso nawa ne aka samu aiwatar da wannan ayyuka da talaka yake burin ya gansu a wannan lokacin na mulkin shugaba Muhammadu Buhari? Menene gaskiyar maganar da ake faɗa akan cewa akwai sabon APC yanzu? Kuma ina abubuwan da suka doshi matsalan tsaro, tattalin arziki, noma da kuma yaƙe-yaƙe na ƙabilu da suke soma tasowa a faɗin ƙasar? Sannan kuma wani ƙalubale ne yake tafe a tare da zaɓe mai zuwa na 2019? Wannan batutuwa za mu magana a kai tare da baƙi nawa. Da farko ina tare da Dr. Adamu Ali Muhammad, malami a Jami'ar Taraba a tsangayar yaren Turanci ko, Dakta?
Harshen Turanci.
Harshen Turanci, masha Allah. Sai kuma Malam Isa Bara'u Zakka, wanda ɗalibi ne a nan ƙasar Sudan.
Na'am.
Masha Allah. Dakta, muna yi maka marhaban da zuwa New Africa Hausa.
Assalamu alaikum.
Malam Isa Bara'u.
Assalamu alaikum.
Ku biyo mu masu kallon mu, ku gyara zaman ku domin bin wannan shirin kai tsaye. Dakta, idan na soma wannan tambayan da kai, da farko dai talaka kowa ya tashi tsaye dam yanayin ganin ƙasar yadda take ciki, ya ga Baba shine akan karagar wannan mulkin na tarayyar Najeriya a zaɓe da ya wuce.
Haka ne.
Kuma tabbas talaka yana da wasu bururruka, kuma akwai yarda akan Baba Buhari. Kana ganin Baba ya yi na'am da wannan tambayoyin da talaka yake da su a wancan lokacin?
To, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum. Ansa da zan iya baka akan wannan zance shine lallai talakawa sun zaɓi Buhari ne domin suna da yaƙinin cewar shi mutum ne mai gaskiya. Sannan dubi da yadda ya mulki a baya da irin nasara da aka cimma wajen ƙwato ƙasan nan daga hallaka. Akwai wadda suna da masaniya, akwai kuma waɗanda labari aka ba su. Sannan ayyuka da shi Baba Buhari ya yi a baya duk sun tabbatar da cewa shi a matsayinsa na mutum mutumin kirki ne. Wannan shine dalilan da talakawa suka mara masa baya a lokacin da ƙasan ta tashi tarwatsewa gaba ɗaya, komi ya watse. To, matsalan da aka samu shine shi talaka ya tsammaci cewar canjin nan zai zo ne a lokaci ɗaya. Sannan ƙasa ce wadda aka samu shekaru sama da 20 ana gurɓata ta, har ta kai wani matsayin da komi a ƙasan ya lalace. To, sai kuma shi talaka ya tsammaci cewa a cikin 'yan lokaci kaɗan za a samu canji. To, gaskiyan al'amari shine lalata abu na da sauƙi, amma gyaransa akwai wahala. To, shi Baba yanzu yana ƙoƙari ne domin ɗora ƙasar akan turba wadda za ta gyara ƙasan gaba ɗaya, wanda talaka zai mora. Amma wannan turba zai ɗan ɗauki lokaci kafin a cimma buri.
To duk wani wanda zai fuskanci lamura ba tare da son kai ba, ya koma baya shekaru 3 baya, ya dubi yadda ƙasa ta lalace, sannan da ƙoƙari da ake yi yanzu domin ɗora ta akan turba, zai ce lallai ana ƙoƙari kuma an tasamma cimma buri. Ta yiwu a samu matsaloli a wasu wuraren, amma tafiyan dai tana da manuniya na cewa idan aka ɗan yi haƙuri kaɗan, haƙa za ta cimma ruwa. To wannan shine zan faɗi akan wannan tambayar taka.
An na fahimci cikin amsar nan naka kenan, ganin cewa shi Buhari mutumin kirki ne shi yasa talaka ya zaɓe shi, ko kuma yana da wasu manufofi akan zai cika masa wannan bururrukan a wannan lokacin mulkinsa?
Masha Allah, duka biyu ne. Na farko, a lokaci ne da ƙasa da 'yan siyasa gaba ɗaya an gurɓace. Fitowansa da sanin halayensa na cewa mutum ne mutumin kirki, ko nuni ga irin mulki dai a baya, amma kuma da irin rayuwar da yake kai, da kuma cewa an san cewa a baya duk abun da ya ce zai aiwatar, aiwatarwa yake yi. To wannan shine dalilin da ya sa talakawa suka mara masa baya, domin sun yi imanin cewa zai cire musu kitse daga wuta. Wannan shine gaskiyan al'amari.
Masha Allah. Malam Isa Barawo, ka ji yadda bayanan dakta suke. Ya zo ya samu ƙasa a lalace, kuma ganin cewa can baya ya yi mulki an gani duk abin da ya ce zai yi zai yi ne. A hannun wa ƙasar nan ta lalace?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato da farko dai ni ina ganin cewa Buhari bai samu ƙasa a lalace ba. Buhari ya tadda ƙasar Najeriya irin a cike da al'amura da dama a gwamnatance da kuma rayuwar al'umma na ci gaba. Illa iyaka akwai wasu matsaloli da irin Buhari ya riski Najeriya a cikinsu, wa'anda su ne suka ba shi dama har ta iya yau yake shine shugaba.
Babu lalaci, wasu matsaloli ya tarar.
Matsaloli, amma ba wai ya samu ƙasa ba ne ba a lalace. Misali, Allah ya jarabce mu da rashin tsaro a shekarun baya. Musamman rikici wanda ya fi tayar da hankali shine irin rikici na Boko Haram, wanda kowa yana da masaniya akan tushe da kuma yanda wannan rikici ya faru, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya hargitsa ƙasa, musamman ɓangare na arewacin Najeriya. So yana daga cikin abin da ya tayar ma da al'umma hankali. A daidai lokacin da kuma al'umma suna cikin walwala, tunda za ka kaddara cewa babu talauci a cikin ƙasa, babu irin wahalhali wa'anda a yau talakawa da 'yan Najeriya suke kai da komo a cikinsu. Wannan babbar fitina ta rashin tsaro da Allah ya jarabce mu da ita, da kuma irin sakaci da aka yi na har rigima ta kai matsayin da mutane suka yanke ƙauna da cewa za a iya samun mafita, shine misali babban al'amari wanda za ka iya cewa yau Buhari ya riski Najeriya da shi, kuma da shi ne su jam'iyyar APC, wadda ita ce ya ci mulki ya zama shugaban ƙasa a ƙarƙashinta, suka yi amfani da shi wurin kamfen ɗinsu. Kuma irin talakawa, tunda abin da ƙishirwar da ake da ita kenan ta rashin tsaro, to sai mutane suke neman wannan ruwa na zaman lafiya.
Malam Isa Barau Zakka, kai ka ce wasu matsaloli kamar na tsaro. Menene amfanin walwala da arziki da kai kawo idan babu tsaro? Yana da suna da wata kima wannan abubuwan babu tsaro?
To ai idan ka ɗauka shi tashin hankalin ai ba duka ƙasai ba ne ba, wani yanki ne. Wani yanki ne na daga cikin ƙasai. Yanzu muna fama da irin kwatankwacin matsalar da ta faru ta Boko Haram. Ana kisan al'umma, rikicin kabilanci da Fulani da manoma. Mutanen kudancin Najeriya can kudu idan ka shiga ai ba su san wannan matsalai ba. To saboda haka wani rikici da yake faruwa a wani sashe na ƙasa ba za ka ɗauke shi ba ka ɗora shi ka hukunta irin duka ƙasa.
Ma'ana kana nufin wancan abin da Buhari ya tarar yanzu kan so tashi da sunan ƙabilu cikin ƙasar?
Yanzu ba ma fama da rikici na Boko Haram.
An samu sauƙi ko kusan ka ce an magance wannan matsala ta Boko Haram. Amma kuma sai muka samu wani rikicin kuma wanda baya da bambanci da rikicin Boko Haram, illa iyaka kawai salo ne da tsari ya canza.
Na'am. Dakta, a ɓangare na biyu, burin ka ce duka abu biyu ya sa talaka ya zaɓi Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari a tarayyar Najeriya. Menene kaso nawa za ka bawa wannan bururruka wanda yanzu wata shekaru 3 ne da 'yan watanni a kai, wanda za a ce ga kaso na namba kaza wanda shugaba Muhammadu Buhari ya aiwatar, ya zai ce ma talaka ga abubuwan da ya aiwatar a wannan shekarun?
To, idan za a yi wa gwamnatin adalci har a bata, a ɗora ta akan mizani da za a bata kaso, ya kamata mu sake komawa baya kaɗan. A farkon zance na ce ƙasar an same ta a lalace. Me ke kawo lalacewar ƙasa? Kaga akwai rashin tsaro, akwai tarwatsewar lamuran gwamnati. Kowa ya san cin hanci a Najeriya ta kai ƙololuwa, inda har ya kai ga hukuma masu sa idanu, hukumomi na duniya da cibiyoyi da ƙungiyoyi duk masu saka hankali a wurin cin hanci da rashawa da kyawun gwamnati sukan ɗora Najeriya akan mizani ko na farko ko na biyu akan cin hanci.
Na kafin wannan gwamnatin.
Yawwa. Kaga na biyu, na uku, tattalin arziki namu ya tarwatse inda ya zama ba masu samu sai ma'aikatan gwamnati wanda ke amfana ta hanyar wannan. Duk wanda ke sauraron rediyo da karanta jaridu a lokacin, ministan kuɗi ta ƙasa ta taɓa fitowa ta ce bashi gwamnatin tarayya ke karɓa ta biya albashi. To kaga wannan ya kai ga ainihin mizanin auna ƙarfin tattalin arzikinmu na kuɗi na waje da ake kira foreign reserve babu shi. Da aka same shi wurin sama da biliyon 30, aka komo ƙasa da biliyon 10. So wa'annan abun gaba ɗaya abubuwa ne da Bature yake kira cewa time bomb, wanda ke jiran lokaci ya tashi. Ɗaya kenan. Sannan kaga tashin hankalin nan ba wai a ɓangare ɗaya ba ne. Haka ne a arewa maso gabas akwai Boko Haram. Kowa ya san cewan akwai 'yan sata mutane suna garkuwa da su don karɓan
fansa.
Fansa. Suna nan a ko'ina. Sannan idan ka duba ta gefen Zamfara, akwai barayin shanu a lokacin suna abin da suke. Sannan idan ka duba gefen Yorubawa, akwai su mutanen OPC da sauransu da duk an hautsu na kasan. A lokacin mutane ai sun duba ne suka ga cewa ba mafita. Aka ce to wannan bawan Allah, bisa ga abubuwan da ya yi baya, a zaɓe shi. To falillahi alhamd, an zaɓe shi.
Wannan Abubuwan da ka zana a lokacin suke faruwa.
A lokacin suna faruwa.
kafin zuwansa.
Nawa ya zo yanzu na yi gini ne domin na ƙoƙarin baka kashi. To kamar yadda na faɗa da fari, ɓarnan ta yi yawa. Kamar kai ne aka ɗauki tsohuwar mota lalatacciya aka danƙa ma, taya ba kyau, steri ba kyau, inji ba kyau. Kaga dole za ka fara ne daga inji domin ita ce uwa. Ka gane? To lokacin da ka fara daga inji kana tafiya, kai ka san cewa injin motan kana da kyau, za ka je ko ina. Amma shi wadda yake nesa ya san yana ganin tayar ta bata da kyau, yana ganin wuta baya aiki, yana ganin fenti ba kyau, zai ce wannan ba abun da ya faru. To in ka ɗauki wannan a misali, wannan shine misalin da gwamnati ta fara yi. Ta ɗauko ainihin abun da ake kira wato kamar dugadugai da ke kafa ƙasa, sai ta fara aiki a kansa.
Kana nufin direban motan ya san zai isa da ita kuma?
Ya san Zai isa da inda zai je, amma bari ya fara da abun da ainihin shine zai taimaka masa ya kai, shine injin motan. To dugadugan da za ta kai ƙasan nan ci gaba, a kanta gwamnatin nan ta fara. Alal misali, Kana buƙata ka sani, in kai dan Najeriya ne ko ina, abinda kawai za ka yi, za ka iya shiga yanan gizo, za ka ga abubuwa da dama wanda in na ce zan lissafa su a nan suna da yawa, amma zan iya kawo misali. Na farko, kaga akwai tsarin tattalin arziki wanda aka ɗauka. Yau maganan da nake gaya maka, ainihin ma'aunin tattalin arzikin Najeriya da ke ƙarfafa kuɗinmu ya tashi da ƙasa daga dala biliyon 10 da ya samu zuwa biliyon 48.
10?
Eh, 48 foreign reserve namu.
zuwa 48.
Ka gane? Kar ka manta lokacin Masha Allah, lokacin da wannan bawan Allah ya zo, gwamnoni sun gagara biyan albashi, ba a biyan pension.
Linkin kusan huɗu.
Amma ta hanyar dabara da aka ɗauka, ya ba wa gwamnonin nan basussuka na kuɗi, ya taimaka musu ma za a ce har sau biyu a biya ma'aikata. Aka fitar da kuɗi aka biya 'yan fensho, aka fitar da kuɗi wanda ya zama rara daga Paris refund, kuɗin bashi da aka biya wa Paris aka maido, aka raba gwamnoni domin a samu a biya ma'aikata, wanda ya taimaka wajen katse talauci a tsakani, domin lokacin da ya hau ana cikin bakin talauci. Now, matsalan da aka samu
Maganan hanyoyi, jiragen ƙasa.
Kafin mu zo nan tukun, matsalan da aka samu shine yayin da ya zo ya yi gyara, sai ya tona asirin abun da da aka ɓoye a baya na lalacewan tattalin arziki. To wannan shine ya kai ga faduwan darajar naira wanda barnan da aka yi baya, da aka fito da ita, darajar kuɗinmu sai ya zube.
Barnar da aka yi a wannan
To amma da yake Allah ya albarkaci ƙasanmu da arziki da kuma sai wannan karon shugaba na gari, kaga aka tsaya, aka tsaya har muka fita wannan recession. In ba ku manta ba, Najeriya ta shiga karyewan tattalin arziki na shekara guda. A lokacin bayan Allah sun sha wahala, amma a hankali aka fita. To matsalan da ake samu, malam, shine da yawa daga cikin kuɗaɗe da aka ba wa gwamnonin jihohi don su biya ma'aikata, to nan ne matsalan take.
Ma'ana ba laifin shi shugaba ba har ba ne ko gwamnatinsa, laifin gwamnoninsa.
Masha Allah. Za ka ga an ba kuma ko ya sha faɗin cewan zai ɗauki mataki ma a kansu dai na barazana, wanda kuma ya san a doka ba zai iya ba, amma ya yi ta musu domin a kyautata. Yau akwai jihohin da ma'aikata ke bin kuɗi watanni 4, watanni 5, amma kuma sun kai lissafin kuɗin nan, an ba su kuɗin nan su biya, ba su biya ba. Ba son kai, magana na adalci. Ni idan ka ce
Wannan jihohin su ma na APC ne kamar, ko kuma kana son ka tuhumi wani ɓangare gaba ɗaya?
Gaba ɗaya Najeriya ne. Gaba ɗaya, duka siyasun da ke gwamnati, ba wanda aka ba a bayar ba. Domin akwai lokacin da ya zo taro, ya ce yake tambayan su, shin kuna iya yin bacci ba ku biya ma'aikata albashi ba? Saboda mamaki. Sun nema ya ba su, an ƙara an ba su, an kawo Paris Refund so biyu an ba da, amma kaga mutane na cikin talauci.
To Dakta, bari in tambayi Malam Isa Bara'u Zakka. Kaga yadda kuka bar motar nan, kun gwaggwarje ta, kun bige ta a katanga ta, kun fafasa ta yi, kun yi duk abubuwa kamar da ya bayani. Bai tuhumi wani ɓangare ba. Amma ya yi wanda ya zo ya ja motar nan, ya yi yana da yaƙinin cewa zai kai ta inda ake zaton zai ja ya fitar da ita. Kuma maganan tattalin arziki daga 10 kaga har zuwa 48 da wayansu lambobi a kai. Ai duk wanda aka kayar da shi aka ce gaban sirikinsa ya yi ƙoƙari.
Wato Malam Hassan, yadda al'amarin yake shine, ko shakka babu baka da irin mutumin da zai masa maka maganar cewa Najeriya tana cikin matsaloli. Kuma wannan matsaloli, ni ina ganin a ɗan ƙaramin irin fahimta ta da nazari da na yi, shine ba matsaloli ba ne ba wa'anda yau aka waye gari aka sa mutane, al'umma suka samu kansu a cikinsu. Matsaloli ne hatta akwai waɗanda daga cikinsu tun daga lokacin da aka samu ƙasai ake cikinsu har aka kawo wannan mataki da ake a ciki. So kaga magana a ce wani ya gurje mota ko ya fashe tayarta ko ya yi menene, ya yi menene, magana ce wadda in ka tashi ɗaukar laifin, To wa za ka ɗora mashi? Tunda mota
Wanda yake jaye da motan a lokacinsa.
To wanda ke jaye da mota a lokacinsa? To na'am, wanda ke jaye da mota a lokacin shine zaka, to kila shi ma ya jawo mota a hannun wani ne a irin wannan yanayin.
Ni idan ka tambaye ni Ka manta dakta ya yi bayanin cewa Buhari can ya yi ayyuka wanda talaka ya gan shi, ya san cewa yanzu ma fa yanayin da aka shiga nan shi zai zo ya ja wannan motan.
A Buhari bai yi wasu ayyuka ba. Bai yi wasu ayyuka ba. Wato shi Buhari, ni ina ganin akwai wasu daga cikin mutane, zaka ga akwai wasu mutane da Allah yake ba sa'a ta al'amura. Dukkanin wani sha'ani da za su yi, zaka ga suna da sa'a a ciki, ko da ba su da wata manufa. To Buhari yana ɗaya daga cikin siga wa'annan mutanen. Misali, idan ka ɗauka a lokacin da ya mulki a baya, wanda dakta yake ba da misali, da aka ku suka anshi kasai, akan wace manufa suka anshi kasai a lokacin? Dama kafin a shirya ku ɗin su karɓi kasai, suna da wani tsari ne wanda suke so idan sun karɓe ta a daidai lokacin su aiwatar.
Ya yi bayani a zuwan sabuwar Baucin, tun lokacin yana da ƙuruciyarsa da komai da komai, ma'ana haƙƙin talaka yake so ya kwato shi daga inda yake ya je ya kai hannun talaka.
To ya kwaci haƙƙin talakan daga inda yake ganin cewa talakan baya samun abin da ke so, amma kuma menene hakikanin gaskiya zaka iya cewa yau gashi?
Za mu san wannan hakikanin gaskiyan, bar mu je hutun rabin lokaci.
To, alhamdulillah.
Ku kasance da mu masu kallon mu domin ci gaba da wannan shirin bayan ɗan lokaci kankane na hutun rabin lokaci. Salamu alaikum masu kallon mu, muna cikin shirinmu na nahiyar mu a mako, inda muke tattauna akan batun tafiyar da al'amuran mulki a tarayyar Najeriya. Malam Isa Barawo, muna tare da kai. Kace a can lokacin baya da Buhari ya zo, ya zo ne da yin wani tsari ko kaza. Ana baka amsan cewa ya faɗi wannan da bakinsa cewa burinsa ya ga dai haƙƙin wannan talakan ya fita daga inda yake ya zo hannunsa. Ka yi magana hakikanin gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Ma'ana buri na talaka ya cika. Shine boss buri na Buhari da kuma na talaka ya cika. Talaka ya zaɓi Buhari, Buhari ya zama shugaban ƙasa. Amma menene talaka ya ribata ko ya samu nasara a ƙarƙashin mulkin Buhari? To a nan idan za mu yi adalci, za mu iya cewa babu.
Wannan lambobi da ya baka ba su gamsar ba?
Ba su gamsar da ni ba. Idan ka ɗauki kamar ɓangaren magana ta tattalin arziki, ai tattalin arziki da aka samu kare shi ba Najeriya kaɗai ba ce ba ta shiga yanayi. Amma a dukkanin cikin ƙasashen da suka shiga barazana ta karewa tattalin arziki, babu wanda ya kai Najeriya shan wahala. A issue na foreign reserve da dakta ya yi magana cewa ko an samu linki na abinda
daga kaso 10 zuwa 48.
Na daga abinda irin yake a cikin shi wannan asusu na foreign reserve da ake magana. To mi kuɗin suka yi?
Matalaka. Shi amfani na foreign reserve ba wai kuɗin bane ba a asusun ku, a asusun gwamnatin ƙasa da za a tara su ba. Irin idan an rasa kuɗi ko gwamnati za ta yi wani abu, sai ta ɗebo daga ciki, sai ya zamto cewa ta zo ta aiwatar. So foreign reserve idan za su kai kashi 100 ko kashi 1000, ba za su amfani talaka ba irin ta fuskar da mutane suke tunanin ake ta fuskar da ake magana foreign reserve, foreign reserve.
To, ga alƙaluma nan fal, akwai dala a lokacin an baro ta tana wajen 50,000. Yanzu ta dawo wajen 30 da nawa, ta jima, ta kusa shekara akan wannan lambobin. Ga maganar noma. Shinkafa yanzu dai yawanci a wasu wurare na noman gidan ne ake ci. Maganan kayan da suke shigowa daga waje, an maida su ƙofa ɗaya, gwamnati tana samun haraji daidai gwargwado akan wannan. Mutum zai tashi a mota ya tafi duk inda yake so, ba za ka yi minti 30 ba za ka ga jami'an tsaro suna nan. Duk wayannan lambobin ba su gamsar da ɓangaren ku akan cewa ga ƙoƙarin da ba Allah ne ya yi ba a masa adalci?
To, bari in ƙarasa maka wani ɗan bayani game da shi foreign reserve da dakta ya magana. Shi babban muhimmin abu ko abun ban sha'awa a gare shi shine yau idan za a ce kana da kamfani, misali a ce kana da gidan biredi, to a gidan biredin nan naka zai iya yiwa ni da nake ɗan kasuwa mai saye ya sayar, zan iya ganin cewa alal aƙalla ba ka rasa buhu 1000 na filawa wanda kake aiki da shi. Kuma wannan buhu 2000 zai gamsar da ni da samun natsuwa cewa babu wata rana da za a waye gari ba a sarrafa wannan biredi ba. To shine zai ƙayatar da ni, ya bani sha'awa, idan na tashi saka hannun jari na sai in zo. So babban muhimmancin foreign reserve shine ya maka attracting foreign investment. Ba wai kuɗin da kake da su bane ba za ka rinka yin budget a ciki. A'a, kana kamar tallata kanka ne ga 'yan kasuwa wanda suke ba a cikin gida ba, a waje. Idan sun ga irin ƙarfin jarin da kake da shi, to za su iya kwaso dukiyarsu su zo cikin ƙasarka su baza ta, su yi kasuwanci, ba sa tunanin cewa ƙasa za ta durƙushe.
A duk duniya alƙalumma kamar ba ma tallata kai ba na Buhari, wasu alƙalumma suna tallata shi wanda ya yi ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa, ya gina hanyoyi da jiragen ƙasa. Idan dai 'yan duniya suka shaidi wannan, ina ji tallata kai inda zai ya kamata ya kai.
Malam Hassan, dama can ana yaƙi da cin hanci da rashawa. Buhari ya zo ya taras ana yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba shi ya assasa ba, kuma ba shi ya fara ba. Sai dai mi ya zo ya tar. Yanzu idan ka ɗauki misali, akwai asusu, babban asusun ƙasa da aka sake taswirar shi ya koma ƙwara ɗaya, wanda a da za ka samu kowace ministry tana da asusu nata. To yanzu muna da asusu ƙwara guda. Hatta a nan ƙasai da muke gudanar da wannan shirin, naga su ma suna da irin wannan tsari. To asusu ne wanda dukkanin kuɗaɗe da suke da alaƙa da ƙasa suke tafiya kai tsaye a cikin shi. Shugaban ƙasa yana gani, kuma dukkanin 'yan ƙasa suna gani. Kaga ba Buhari ya asasa shi ba, kuma yana ɗaya daga cikin manyan a salo ko siga ta yaƙi da shi wannan cin hanci da rashawa, shine ka assasa wannan asusu guda wanda kowa yana da natsuwa cewa kuɗi a nan suke, babu wani wanda yau zai iya fitowa ya gaya maka cewa shi ga abin da yake a ciki.
To, barin koma wajen dakta. Ka ba shi lambobi da yawa wanda ba su gamsar ba a cikin lambobin da ya bayar, amma bari mu je mataki na gaba. Dakta, ka ji wannan lambobin da ka bayar ba su gamsar da wani ɓangare a cikin ƙasar. Kuma ga abubuwa da yawa na ƙalubale da irin wannan, kuma da akwai maganar yanzu akwai sabon APC. Ban sani ba ko kai ma daga wannan ɓangaren kake. Me hakikanin gaskiyar wannan APC sabo? Me bambancinta da APC na baba?
To, masha Allah, a ɗan min uzuri, bari in ɗan faɗi wani abu kaɗan kafin in Masha Allah.
A gurguje ba. Na'am.
Wato idan za a yi wa shi shugaban ƙasa Buhari adalci na ko ya yi ko bai yi ba, to akwai abubuwa da ya kamata a duba a matsayin mizani. Wa'annan abubuwa da shan gaba ɗaya sun durƙushe, amma yanzu an assaso su, an dawo da su. Alal misali, yanzu layin dogo na filin na jirgin ƙasa, kaga dai yanzu daga Lagos zuwa Kano, idan Allah ya yarda, Ko an fara ko a cikin shekarar nan za a fara. Sannan kuma a farko a yammacin Afirka, light train a cikin Abuja tana nan. Sannan kaga asusu na TSA ɗin nan, gwamnatin baya a 2012 ita ta assasa shi, amma bata taba amfani da shi ba sai da wannan gwamnatin ta zo ta sa.
To, ko za mu je wannan matakin mu dan lokaci kai ya mana halinsa.
To shikenan.
Ga zaɓe nan tafe, ga sabon APC, ga irin lambobin da kuke bayar kuma ba su gamsar da wani.
Masha Allah. Kwarai da gaske. Abun da yake faruwa shine akwai wasu a APC din wanda suke ji sun yi amfani da dukiyansu, sun yi amfani da lokacinsu, sun kashe kuɗi wanda ya kawo Baba Buhari a kan kujera. Sannan sai suka ga ba a damawa da su, domin su suna tsammanin za a dama ƙasar ne yadda ake yi a baya. Shi kuma dattijin nan da ya zo, babban burinsa na farko shine ya yaƙi cin hanci.
Da rashawa.
Saboda haka sai toshe duk wani kafa na cin hanci da rashawa. Sai ya zama 'yan APC, musamman wadda suka bar PDP suka gujo suka dawo APC, abinda da can suke yi suka ga babu dama, an kulle. To wannan abun yana cikin dalilan da ya sa muka samu ko tashin hankalin da muke ciki.
Na fitintunun ƙabilu.
Fitintunun da ke faruwa na kabilun nan kaf, idan kana bibiyan abin da ke faruwa a jaridu da gidajen talabijin a Najeriya, wayanda ake kamawa yanzu suna fitowa fili suna nuna 'yan siyasa ne.
Ba su zama muku barazana a zaɓe mai zuwa?
Saboda haka wa'annan mutane ai dama ƙoƙari suke su bar APC din, da suka ga ba za ta kai musu ba, sai suka zo suka ce sun sake ɓangarewa. To abin da nake tabbatar maka, an yi a baya, a lokacin siyasun baya, ba a cimma buri ba. Wannan ɗin ma haka zai tarwatse, domin dukkansu ba wanda yake faɗa don talaka, suna yi ne don kansu. Waye ba a sani
Hada ku, Malam Isa? To
Don wanda ke jagorantar fatin ai kaga wane ne shi.
Haka ne.
To.
Haka. To, lokaci yake mana halinsa, ku yi mana uzuri, za mu ɗaura wani shirin akan wannan a mako mai zuwa idan Allah ya yarda. Masu kallon mu, kun ji yadda ya kasance da mu a tattaunawa da muka yi akan tsarin tafiyar da mulki a tarayyar Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, za mu ɗaura akan wannan shirin ga inda muka tsaya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai zuwa wani mako.